Da a Kano mawaƙi Soja Boy yake, da tuni na kama shi, saƙon Sheikh Aminu Daurawa kenan yanzu yanzu. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu. A yau muna ɗauke da wani saƙon Sheikh Aminu Daurawa inda ya aika wa da Dr. Jabir Maihula na jihar Sokoto saƙo da cewar tabbas da a ce mawaƙi Soja Boy a Kano yake, da tuni na kama shi. Amma an ce a Sokoto yake. Amma tun da yanzu kai ne ɗan uwanmu ɗan Hizba a jihar Sokoto, kuma kana da ƙoƙari. Kuma ka sani Allah ne ya ɗora maka wannan nauyin ka kama shi, domin kai ne mai kula da tarbiyya ta garin. Duk yadda za a yi ka kama shi, ka kai shi hukuma ta hukunta shi. Inda Dr. Jabir Mai Hula ya ce wa Sheikh Aminu Daurawa, ai tun kafin ya samu wannan matsayin ko kuma wannan muƙamin, mawaƙin maƙwabcinsu ne. Sannan ya ba shi labarin ɓarnar da mawaƙin ya so ya haifar a wasu shekaru baya, amma ya daƙilar da ɓarnar kuma ta dakatu. Kafin na sa muku jawabin, kamar yadda kuka sani, mawaƙi Soja Boy ya yi alƙawarin sakin waƙar a cikin tsakiyar watan azumi, inda malamai ne kaɗai suka ja kunnensa ya yi la'asar akan rashin sakin waƙar cikin watan azumin. Cikin waɗanda mawaƙin ya ce yana jin ƙimarsu kuma yana jin maganarsu shine irin su Malam Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum, inda mawaƙin ya nuna yana jin maganar malamin sosai, wanda ko kwana 3 malamin bai yi da jawa Soja Boy ɗin kunne ba. Mawaƙin ya nuna tabbas yana ganin ƙimar wannan malamin, kuma sannan ya bayyana cewa insha Allah ya fasa sakin waƙar a cikin watan azumi sai bayan sallah. Ma'ana dai bai fasa sakin waƙar ba, amma ya ji maganar ƙin dacewar sakin waƙar a cikin watan azumi. Ga dai jawabin Sheikh Aminu Daurawan, amma kafin muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Ka samu wani lalatacce kwanan nan ya wata waƙa, wai ma yana cewa a cikin Ramadana zai ƙara sakin wata waƙa. Sai na kira Dr. Jabir Mai Hula na ce wannan yaron da a Kano yake da tuni na kama shi, amma tunda an ce a Sokoto yake, kai yanzu kai ne dan uwanmu kuma kana da ƙoƙari, kai kuma Allah ya ɗora wa nauyi a matsayinka na kwamishina na shari'a mai kula da tarbiyya. Duk yadda za a yi ka kama yaron nan ka kai shi kotu a hukunta shi a ƙarƙashin Immoral Act. Ya ce dama tun kafin a naɗa shi kwamishina maƙocinsa ne, gidansa yana kusa da gidansa. Ya taɓa shiryawa ya gayyaci wasu fasikan yara a je a yi wata lalata da kyar ya rahoton a lokacin aka hana su. Na ce to lalle ku ɗau mataki, in dai har yana shigowa Sokoto ku yi ƙoƙari ku danƙe shi, ku yi amfani da dokar da aka kafa ta musulunci da ta hana lalata, ku gabatar da shi a kotu gaban alƙali, alƙali shi kuma ya hukunta shi. Aka samu wani lalatacce kwanan nan ya wata waƙa, wai ma yana cewa a cikin Ramadana zai ƙara sakin wata waƙa. Sai na kira Dr. Jabir Mai Hula na ce wannan yaron da a Kano yake da tuni na kama shi, amma tunda an ce a Sokoto yake, kai yanzu kai ne dan uwanmu kuma kana da ƙoƙari, kai kuma Allah ya ɗora wa nauyi a matsayinka na kwamishina na shari'a mai kula da tarbiyya. Duk yadda za a yi ka kama yaron nan ka kai shi kotu a hukunta shi a ƙarƙashin Immoral Act. Ya ce dama tun kafin a naɗa shi kwamishina maƙocinsa ne, gidansa yana kusa da gidansa. Ya taɓa shiryawa ya gayyaci wasu fasikan yara a je a yi wata lalata da kyar ya rahoton a lokacin aka hana su. Na ce to lalle ku ɗau mataki, in dai har yana shigowa Sokoto ku yi ƙoƙari ku danƙe shi, ku yi amfani da dokar da aka kafa ta musulunci da ta hana lalata, ku gabatar da shi a kotu gaban alƙali, alƙali shi kuma ya hukunta shi. Haka aka samu.
To kun dai ji jawabin saƙon Sheikh Malam Aminu Daurawa, me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.